Wani lokaci ma za ka ga suna barin abin da suke da buƙata a lokacin da suke da buƙata, ko abin da suka saba da shi a lokaci ɗaya, su ji hani na Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi watsi da wannan abu. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yana cikin Musannaf Ibn Abi Shayba yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce gaban sahabbansa, daga sun ɗora tukwane, tukwane suna ta zaɓaɓɓaka da nama a ciki. Annabi ya ce, ma haza, menene a cikin tukwanen nan? Suka ce, ya Rasulullahi, lahmu humurin, naman jaki ne muke dafawa. Annabi ya ce, al-humuru ahliyatun am wahshiya, naman jakin gida ko na daji? Suka ce, bal ahliya, jakin gida ne. Annabi ya ce, faqfuha, ku kifar da waɗannan tukwanen. Ya ce, fa akfainaha, nan take muka kifar da waɗannan tukwanen. Wa inna lajiya'un nashtahi, a lokacin muna tsaka da jin yunwa kuma muna sha'awar mu ci, amma da Annabi ya ce a kifar, nan take suka kifar. Wannan ruwaya ta zo, hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana an zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana fata cin jakuna. Annabi ya shiru bai ce komai ba. Aka sake dawowa aka ce, ya Rasulullahi, ukilatul humur, jakuna fa ana neman a cinye su. Annabi bai ce komai ba. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, faniyatul humur, jakuna fa sun kare. Annabi ya aika mai shela, ya shiga yana shela, inna Allah wa rasulahu yanhayanikum al-luhum al-humur al-ahliya, Allah da manzansa sun hana ku ku ci naman jakin gida. Shine yake cewa fa ukfi'atil qudur wa innaha latafuru billah. Wasu gidajen an ɗora tukwane suna raɓaɓɓaka da nama, amma daga jin shelar mai shela nan da nan aka fito ana ta kifar da waɗannan tukwane a lokacin da suke sha'awa, a lokacin da suke buƙata, amma saboda hanan Annabi sallallahu alaihi wasallam nan take sun bi umarni.